Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi zamantakewa. Darasin da ya gabata mun ji bayani akan abubuwa wato wanda aka halitta ɗan adam da su na ɗabi'a, wanda kowane mutum za ka ga yana da irin wannan halin. Wato shi ne ya ce ɗan adam Allah halitta shi da son sabanta abu, komi a sabanta shi, yana son sabon abu. Idan yana da wani abu yana tare da shi, sai ga wannan abun ya tsufa, yana buƙatar sabo. To kusan dai haka rayuwar mutane take kenan. Har ma ya kawo mana inda wato bayani akan cewa wato za ka ga mutum ya gina gida. Idan ya gina gida yana kula da gidan, ya yi komi da komi, sai ba wani lokaci ya ga wani ya gina wani gida irin shi ko wanda ya hi shi, sai ya koma kwaɗan na wancan, sai ya manta da shi ma yana da wani gida fa, amma yanzu yana ganin kawai ya tsufa, sai ya riƙa kwaɗan wani sabon gidan. Haka ma in abun hawa ne, sai ya riƙa tunanin na wani bayan shi yana da shi. In ma mata ce, bayan yana tare da matar shi, sai ya riƙa tunanin wata matar ko ta waje ko matar wani misali. To shi dai haka za ka samu mutum suna da wannan, sai ɗaiɗaiku wanda suke yarda da abin da Allah ya yi musu, sai su yi haƙuri da abin da suke da shi. To sai yake cewa wato abin da ya kamata mu sani shine wato mu haƙura da abin da yake ga hannunmu wanda Allah hore mana, mu yarda da abin da Allah ƙadarta mana na rayuwa. Duk abin da Allah baka, to ka yarda ka gode da wannan, sai ya zamo ba za ka wato kula da abin da ke ga wani ba, sai ka koya ma rayuwarka wato haƙuri da abin da take da shi. Kada dan ka ga wani ya sai sabon mota, sabon gida, sabon wani talho, ya yi sabon aure, sai ka ce sai ka irin na wani, ko da baka da hali, ka tai ka ci bashi ko ka yi rikici da sauransu, wanda wasu hakan suke yi. Ya ce a cikin hadisi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa, wato Annabi yana cewa ku kalli wanda suke ƙasa gare ku, kada ku riƙa kallon wanda suke gaba gare ku, saboda yin hakan shi zai sa ba za ku gode ma ni'imar da Allah ya muku ba. Idan aka samu ga wani wato ya hika kuɗi, ya hika milki, ya hika jin daɗi, ya hika wasu abubuwa na rayuwa, to kada ka riƙa Nura da shi, kai ka ce ai wani ya hina kaza, wani yana da kaza, ni ba ni da, sai ka riƙa kallon wannan kana ƙoƙarin sai ka kamo shi. A'a, ka kalli kai kuma wanda ka hiya, kana nan ka hi wani kuɗi, ka hi wani wato jin daɗi, ka hi wani mulki, ka hi wani lahiya da sauransu. Saboda duk yanda kake kai a rayuwa, to akwai wanda ka hiya, akwai wanda ya hika, akwai wanda kuke daidai kenan. To don haka kullum ka riƙa kallon na ƙasa gare ka, wanda kai ka ɗara su wani abu, ka hi su abun da kake da shi, su ba su cin maka ba, sai ka kalle su cewa ga wane fa bai ma cin maka a matsayi kaza ba, ga wane bai samu irin abun da kake da shi ba. Idan kai wannan sai ka riƙa ganin ni'ima Allah kana gode mishi kuma. Amma idan kana kallon na gaba gare ka, wane na da kuɗi, wane na da mulki, wane na da kaza, ya samu kaza, kai ba kada, sai ka rena naka, ka riƙa ganin naka ba wani abu ne, kuma ka riƙa kwaɗan na wancan. Ya kai ka ga hassada, ya kai ka ga rikici da rashin wato abubuwa na matsalolin rayuwa. Kullum kana kwaɗan abin da ke gaba gare ka kenan. To da haka sai Annabi ya ce ku kalli na ƙasa gare ku, saboda shi zai sa ku gode ma ni'imar da Allah ya muku idan kuna lura da abin da kuke da shi, ba wanda wani yake da shi ba. Wannan dai shi ne. To ci gaba da bayanin mu wanda yau darasin mu akan wato kula da rayuwa, mutum ya ba rayuwar shi muhimmanci, ya kula da ita. Sai yake cewa yin haka yana daga cikin wato falala wadda mutum zai samu falala ko kuma yana kula da falalar da Allah ya mishi ta rayuwa. Ya riƙa kula da rayuwar shi da buƙatun shi na rayuwa da abubuwan da suka wato shahi rayuwar shi, kula da lahiyar shi, kula da tsaftar jikin shi, kula da wato abubuwan shi na rayuwar shi. To wannan ma ibada ce. Wato addinin mu ya karantar da mu cewa wato mutum ya kula da rayuwar shi, kula da abubuwa da suke kula da lahiyar shi, kula da matsalolin shi na rayuwa, damuwar shi, ya kula da sana'ar shi, ya kula da aikin shi, ya kula da gidan shi, duk wani abu da ya shahe shi to ya ba shi muhimmanci, ba shi kulawa kenan, domin ibada suke yi. Misali yake cewa wato A cikin wani hadisi Allah Maɗaukin Sarki yana so ya ga wato idan ya yi ma wani ni'ima, to ya ga kohon wannan ni'ima gare shi. Idan Allah ya baka dukiya, baka kuɗi, to ba laihi ba ne ka sa kaya masu kyau, ka sai gida mai kyau, ka sai wato abun hawa mai kyau, ka aure wadda kake so mai kyau ko mai kaza, ko ka aure mata da yawa misali. Duka ni'ima Allah ce. Idan ya baka halin yin wannan, kaga babu matsala. Dama abin da ba a so ga mutum, ya yi abin da ya fi ƙarfin shi. Kai baka da abin kaza ka ce sai ka yi. Irin yadda suke cewa ba ki da gashin wance ki ce sai ka yi kitso irin na wance. To kamar dai haka nan. Kai baka da hali irin na wani ka ce sai ka yi abin da ya yi, duk abin da ya sai ka irin shi, sai ka yi gasar shi. Shi ne ba a so. Amma idan Allah ya hore maka kana da hali, to babu laihi ka yi abu na more rayuwarka na jin daɗi wanda wato na halal ba haramun ba kenan. Ka ji daɗi, ka sai gida mai kyau, mota mai kyau, abun hawa, duk wani abu na buƙatar rayuwa sai ka kula ka yi ma kanka misali. Babu laihi ka kula da iyalinka, gidanka, komi naka ka zamo kana kula da shi, kana ba shi muhimmanci. Wannan ibada ce. Sannan kuma abin da ya saura ka taimaka ma mabukata kenan. To Allah yana so idan ya ma mutum ni'ima ya ga yana amfani da wannan ni'ima da ya mishi. Idan mulki Allah ya baka, ka yi amfani da mulkin ka zuwa ga abin da zai amfane ka, ya amfani al'ummarka, ya amfani rayuwarka da kuma jama'ar da kake ciki. Idan kuma ilimi ne, a ga ka amfani da shi, ka amfanar da al'ummar da kake tare da su. Idan kuɗi ne, ka amfana da su, ka amfani al'ummar da kake tare da su. Duk wani abu da Allah ya hore maka na ni'ima a rayuwa, a ga amfanin shi gare ka da kuma al'ummar da kake tare da su kenan ta musulmi, sai ka amfanar da su. To sai yake cewa wato addinin mu na musulunci ya ɗora mu akan, wato ya ɗora ɗan adam akan wato abu mahi kyau, wato ya girmama shi, ya ba shi matsayi da ƙima kenan. Annabi yana cewa wato Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Wato Allah idan ya hore maka ka yi ado, ka yi kwalliya, ka sai abu mai kyau, duka ba laihi ba ne. Domin wato yadda ake faɗa cewa wato nazafa imani ce. Ma'anarta wato nazafa tana daga cikin imani. Kawai yadda wato yake a cikin wato sananne a cikin addini cewa ibada ko kuma wato imani shine ya karantar da tsafta, ya karantar da kyakkyawan halaye, ya karantar da ɗabi'u masu kyau da duk wani abu na wato hali mai kyau. To haka ma kula da jiki, kula da tsafta, kula da ado da kwalliya, duka addini ya karantar da mutane. Da haka idan Allah hore maka ni'ima, ka ji daɗi, ka yi abu mai kyau, wato shi ba laihi ba ne. To don haka dai sai ya ce ya kamata ga kowane ɗan adam wato ya yi ƙoƙarin sanin wannan, ya yi ƙoƙari a kowane lokaci ya zama wato musulmi abun kwatance wanda za a yi misali da shi, musulmi na gari mai gode ma ni'ima Allah, mai taimakon al'umma, mai aiki da wato yana ƙoƙarin wato aiki da ni'imar da Allah hore mishi ta kowane fanni ce, yana amfanuwa, yana amfani al'umma da suke tare. To yana da kyau musulmi ya san wannan, wato ya za abun koyi ga mutane, abun koyi ga sauran mutane. Wato duk wani abu da Allah hore mishi a ga yana amfanuwa da shi, yana amfana da al'umma, kuma yana ba da koyi a cikin jama'a shi ta hanyar wato yin ayyuka na ibada, yin ayyuka na ɗa'a, yin ayyuka na alheri, taimako, tausayi, da kuma wato amfanuwa da ni'imar da Allah hore mishi ta ilimi, ta kuɗi, ta milki, ta wani abu, duk wani abu da Allah hore mishi yana amfanuwa da shi kuma yana amfana da al'umma da shi, sai za abun koyi a cikin mutane. Addinin musulunci ya wato ya kwaɗaitar da ɗan adam cewa ya kula da kanshi, ya ba kanshi kulawa, ya ba rayuwar shi kulawa, ya aza ta bisa ga abin da zai amfane ta a rayuwa ta duniya da kuma lahira, ya amfane ta a kowane fanni. Ya ce wannan shine abin da yake nuni ga ni'ima Allah. Idan Allah maka ni'ima sai ka gode mishi, ka zan kana mai godiya ga ni'imar shi, kana kuma nuna cewa lalle Allah ne ya maka, ba dubara ka bace ko wani ƙarhin ka ba, a'a. Sannan kuma wani abu ne wanda Allah wato ya ƙadarta maka na rayuwa, sai ya zama a kowane lokaci kana gode mishi, kana yarda da wannan, kuma kana ɗa'a gare shi, kana bauta mishi, kana amfanuwa da abin da ya baka na ni'ima a rayuwa, kana amfana da mutane.